BBC ta ce ta samu cikakkun bayanai game da cin zarafin da hukumomin Iran ke yi wa matan da ake tsare da su saboda zanga-zangar da ta ɓarke a baya-bayan nan. Wata mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama, Narges Mohammadi, ta aike wa BBC wata wasiƙa daga gidan yarin da take tsare, inda ta yi cikakken bayani kan abubuwan da suka faru da wasu mata masu zanga-zanga da aka kai su fitaccen gidan yarin nan na Evin da ke Tehran. Ta ce a baya hukumomin Iran suna cin zarafin mata a matsayin makami na zalunci, amma lamarin ya zama ruwan dare a zanga-zangar ta baya-bayan nan.
She feels that by exposing this, it may inhibit the authorities.
Wakilin BBC ya ce tana ganin yin wannan bankaɗa watakila za ta sa hukumomin su dakatar da cin zarafin, kuma watakila ita kaɗai ce hanyar da za a yi ƙoƙarin dakatar da su ɗin. An baiwa kimanin mutum miliyan 250 a Amurka da Canada shawarar yin taka-tsantsan game da yanayin sanyi da ke ƙara tsananta a sassan Amurka ta Arewa. Daga Alaska zuwa Texas, matsanancin yanayin sanyin ya haifar da cikas a ɓangarori da dama.
Nearly 1.5 million people in the US and Canada without power.
A cewar wakiliyar BBC, kusan mutane miliyan 1.5 ne a Amurka da Canada suke cikin duhu yayin da tsananin sanyin ke ƙara ƙamari a yankin. A jiya Juma'a ne aka soke tashin jirage 5,000 daidai lokacin da mutane ke shirye-shiryen yin bulaguro saboda karatowar Kirsimeti. Lamarin dai ya shafi mutane da dama a sassan Canada. Ana kuma tunanin tsananin sanyin ya janyo mutuwar wasu mutum 12. An tabbatar da shugaban jam'iyyar People's Alliance a ƙasar Fiji a matsayin sabon Prime Minister sama da mako ɗaya bayan gudanar da wani babban zaɓe mai cike da takaddama. Sitiveni Rabuka ya samu goyon bayan wasu ƙananan jam'iyyu wajen kafa wata gamayya da ta sauke Frank Bainimarama daga mukamin Prime Minister mai ci. Ya shafe shekara 16 yana mulki kuma ya ƙi amincewa da shan kaye. A jiya Juma'a ne ya amince da baza sojoji kan tituna domin tabbatar da doka da oda. Dukkansu mutanen biyu a baya sun jagoranci juyin mulki a ƙasar. To, kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kamfanin Twitter 'yan kwanakin da suka gabata ya cire wata alama da ke tallata lambobin waya na ko ta kwana domin hana yin kisan kai. Zuwa yanzu dai a hukumance ba a sanar da cire alamar da aka yi wa taken "There is help" ba, amma kungiyoyi da dama sun lura da ɓacewar alamar kuma suna nuna damuwarsu. Daga baya Twitter ya ce hakan ta faru saboda wasu 'yan gyare-gyare da yake yi. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi amfani da jawabin da ya saba yi kowace rana wajen gargaɗin 'yan ƙasar kan nuna rashin gamsuwa da nasarorin da suka samu a lokacin bukukuwan Kirsimeti. Ya ce yana fargabar Rasha za ta ƙara ƙaimi wajen kai farmaki a lokacin hutun. A yayin jawabin ne kuma aka ji Zelensky yana amfani da harshen Rasha domin yin jawabi ga maharan, inda ya karkare da cewa ya kamata al'ummar Rasha su fahimci cewa ba za a taɓa ƙyale irin wannan ta'addancin ba tare da mayar da martani ba. Mr. Zelensky ya kuma yi kira ga ƙasashen yamma su fara ɗaukar matakin aiwatar da shirin zaman lafiya a ƙasarsa. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda kuka ji cikin labaran duniyar, kusan mutum miliyan 1.5 ne a Amurka da Kanada ke zaune cikin duhu saboda katsewar lantarki a dalilin wani matsanancin hadarin sanyi da ya mamaye Amurka ta Arewa. Zuwa yanzu ana zargin matsanancin sanyin ya yi sanadin mutuwar akalla mutum 12 a Amurkar. An gargaɗi mutum miliyan 240, wato fiye da kashi biyu cikin uku na Amurkawa, cewa sanyin kankarar zai shafe su. Ga ƙarin bayanin wannan rahoto daga Muktari Adamu Bawa.
Dusar kankara mai yawa da ke zuba da iska mai ƙarfi, gari ya canza zuwa matsanancin sanyi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Duka waɗannan sun haɗu sun kawo cikas ga tafiye-tafiye kafin fara hutun Kirsimeti. An yi hasashen cewa dusar kankara da ke zuba na iya kaiwa har ƙugun mutum a Buffalo cikin jihar New York. Wannan wani yanayi ne da ba a saba gani ba. Daga Alaska zuwa Texas, sanyi mai ratsa kashi da matsanancin hadarin dusar kankara da fusatacciyar iska sun wargaza shirye-shiryen mutane da yawa na tafiye-tafiye. Gwamnan jihar New York, Kathy Hochul, ta roƙi mutane su zauna a gida.
The flash freeze and the ice roads are not going anywhere soon. This is going to be an event that's going to continue through the weekend.
Sanyi mai daskarar da abu cikin ƙanƙanin lokaci da kankarar da ta mamaye tituna ba za su kau ba cikin gajeren lokaci. Wannan wani lamari ne da zai ci gaba har cikin ƙarshen mako. Kuma iska mai sanyi za ta ci gaba da kaɗawa tana ratsa kashi matuƙa. Sakona ga mutanen New York mai sauƙi ne. Wannan lamari ne mai hatsari kuma yana barazana ga rayuwa. Ku kare kanku, ku kare iyalanku.
Kada ku yi tafiya har sai an sake buɗe tituna waɗanda kuma kuka san suna da aminci. A Canada, jihohin Ontario da Quebec ne suka fi jin jiki sanadin jaurar da ke wucewa, inda aka ɗauke wa ɗaruruwan dubban mutane wutar lantarki. Haka zalika sauran mafi yawan sassan ƙasar daga British Columbia zuwa Newfoundland su ma duk suna cikin gargaɗin tsananin sanyi da hadarin hunturu.
Rahoton Muktari Adamu ba. To wani wuri kuma da ake shirye-shiryen bukukuwan Kirsimetin shine Najeriya, inda Kirsimeti ya kasance wani biki da al'ummar Kirista ke gudanarwa a kowace shekara domin karrama ranar da aka haifi Isa Almasihu. A cikin shirye-shiryen bikin akan yanka dabbobi bila adadin don gudanar da shagulgula iri-iri. Hakan ne yasa abokin aikinmu Ahmad Wakili ya ziyarci kasuwar Maliya da ke jihar Nasarawa a yankin tsakiyar Najeriya don ganin yadda hada-hadar cinikin dabbobi ke gudana, ga kuma rahotonsa.
A nan ina kasuwar Maliya ne da ke jihar Nasarawa, inda aka baza awakai da raguna da shanu iri-iri domin sayarwa da kuma karrama bikin Kirsimeti. Ga da yadda na tadda wasu suna ƙoƙarin saye da sayarwa a tsakaninsu.
Lokacin mu 18.
18 bai fita ba, an rage maka 1,000 ba da 20 da
Ya yawa.
Malam, barkan ku dai. Ya kasuwan?
Wallahi alhamdulillah malam, yanayin abun ne sai a hankali, kasuwan bana ga yadda yake. Mu dai kawai abun da sai dai mu yi wa Allah addu'a. Amma ba ci gaba yake na wajen mu ba, sai dai mun gode wa Ubangiji Allah a haka.
Kai daga ina ne ka zo sayan wannan akuya a nan?
Daga jihar Adamawa na kawo sun saida. Ni na kawo, dan kasuwa ne gaba da baya. Ya kuma na so ne ga wahalar mota, komai da komai, ga sun soko ga
Akan nawa ne muka sayar masa?
Wallahi ya neman bar masa naira 17,000, ni kuma na saida 17, gaskiya tsakan da Allah ban samu komai ba.
To kai sai ka fara da sunanka, ko kai waye?
Ni mai suna Barnabas ne, ni daga Wamba ne, Maraba Gongo. Ina zama nan a Wuta Balefi ne. To na taya wannan shekara wanda ya wuce na siya wannan 15,000, amma yanzu na taya har 20 ma yana hana wasu bai sayarwa.
To malam, ba za ka saida masa ba, ya ake ciki?
Ni kuma ga nan mai suna Malam Yusuf Galadi Matola, baran iya saida haka ba. In na saida haka gaskiya ban samu fita ba, gaskiya tsakanin da Allah.
To yadda na tadda wasu suna ƙoƙarin hada-hadar saye da sayarwa na awaki kenan a kasuwar Baliya. Amma na ƙarisa domin samun shi shugaban wannan kasuwa in tambaye shi.
Suna na Sale Barka daga nan Maliya, ni ne mai wakiltan 'yan raguna nan.
To yaya kasuwan awaki ga kuma bikin Kirsimeti?
Alhamdulillah, sai dai mai godiya ga Allah, amma gaskiya bana mun samu canji sosai. Abun ya ƙara gaba kowane yanayin da ake ciki, komai ya ƙara tsada, kuma masu sayan sun zo kuka suke ba kuɗi a hannu.
To yanzu ya za a yi kuma ga awaki birjik cike da ko ina a kasuwa? So daga ina da ina ka tattara wa'annan tumakai a wannan kasuwa naka da awakai?
Akwai baƙin wanda suke zuwa daga Adamawa, akwai wanda suke zuwa daga Yobe, akwai wanda suke zuwa mana daga Bauchi State. Yanayin nan bakin da suke zuwa mana nan, sai kuma mu 'yan kasuwan da muke nan muna haɗawa.
To yanzu ya za a yi ganin cewa ga in aka kamanta da wannan shekara da shekarar da ta wuce?
Gaskiya akwai sabanin canji. Nan da abin da muna sayarwa 20, yanzu sai dai mu sayar da shi 35 ko kuma 30.
Na ga wani malami a madadin akuya kuma ya dafa kaza. Malam, a bai sunanka?
Abdullahi.
To ya na ganka da kaji, ba aka sai akuyan ba ne dan kai mai iyalinka?
Ai bana akuya ya fi ƙarfi na rin kaɗaɗe, sai dai in haƙura a kaji.
To Allah ya sauke. To ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Wakili, sashen Hausa na BBC daga Maliya, jihar Nasarawa a Najeriya.
To yayin da musamman masu bikin Kirsimeti ke kokawa game da tsadar dabbobi a bana, ko yaya abin yake a ɓangaren sufurin mota ga masu tafiye-tafiye a wannan lokaci?
A yanzu saboda wahalar man nan ne, da muna ɗaukan mota 5,000, 5,500, amma yanzu muna sa ta ɗauka 6,000 muke ɗauka. Saboda yanayi na wahalar mai, na sai mai wanda zan zuba. In ban sai wannan man ba, na fita hanya sai na sai mai lita 300 da wani abu. To dole in ƙara musu kuɗin mota. Ba yadda za mu yi, dole muke ƙarin mu ba a san ra'ayin mu ba.
To muna tafa da cikakken rahoton a shirinmu na hantsi. Ƙungiyar kare haƙƙin musulmi ta MURIC ta yi kira ga gwamnatin jihar Legas ta gudanar da bincike kan wata shugabar makarantar sakandare da ta umarci a cire hijabin wata ɗaliba musulma da ƙarfi. Wannan mataki da makarantar ta ɗauka na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin jihar ta Legas ta umarci makarantun sakandare su bar ɗalibai musulmi su sanya hijabi, bayan kotun koli ta yanke hukuncin baiwa ɗaliban, wato ɗaliban, izinin amfani da shi a makarantun sakandaren jihar.
Daga Legas, wakilinmu Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Shugaban ƙungiyar kare haƙƙin musulmi.